Wani rubutaccen al'amari ne ya riga ya taho. Insha Allahu mai rabon ganin baɗi zai gani. Insha Allahu jam'iyyar PDP za ta kawo gwamnati tun daga sama har ƙasa gabaki ɗaya. A jihar Katsina 2027 in muna da rayuwa, Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya zama gwamna. Idan so kake kaji, jira ya haƙuri. Duk wannan waɗanda suke yi da Sanata Yakubu Lado Dan Marke ne suke yi. Duk abin da kaji suna yi, suna yi ne da Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Sanata Yakubu Lado mu sai da muka zauna da shi, ya zauna da mu, ya ce mamu ba zai yi takarar gwamna ba, wani zai tsaida ya tsaya takarar nan, ya hiddo dukiyar da Allah ya yi mai ya ba da gudunmuwa. Muka ce mai kowa ka tsaida sai ya ci amana ka, mu ma da muke biye da kai sai ya ci amana mu. Saboda ba haka ba mu yadda ba ka tsaida wani ya takarar gwamna ba ya ci amana ka, kuma mu ma da ke bin kai ya ci amanar mu ba. Ka yi haƙuri kai takarar nan, kai ne muka tabbatar da insha Allahu idan ka zama, talakan jihar Katsina zai san an yi gwamnati irin ta Malam Umar Musa Yar'adua. Amma ma damar ba kai ka zama ba, duk waɗannan mayaudaran da suka taho suna neman takara a PDP da mayaudaran da suka yi takara a APC suna cewa za su taimaki talaka, talaka zai ji daɗi, za su yi ma talaka abin da yake so. To ma damar kai da baka surutun nan, idan ka ji an tsangwame ka baka cewa dan mi, ka yi shiru ka ba mu Allah lamarin shi, kuma ka ɗauka Allah ke yin komi. Kai ne kai da baka yi ma talaka ƙarya ba, in ka ci gwamnatin kai ne talaka zai yaba mawa. Amma duk wanda zai hito ya ma talaka ƙarya idan ya samu gwamnatin nan, wallahi tallahi talaka ƙara shiga bala'i zai yi. Amma kai da baka surutu, ka yi imani da cewa zuciyarka ta taimakon talaka ce, kuma saboda san talakan yasa baka ma shiga midiya kai labarin mu, kai muke so kai takarar gwamna. Idan Allah ya kai mu 2027, kai ne zaka iya taimakon talaka. Dan jarida.
Ya kamata Alhaji Murtala ya yi ƙarin haske ko ya warware ma al'ummar jihar Katsina abubuwan da ake ta zargi. Idan na ce abubuwan da ake zargi, ina nufin ɓangaren Wike yana cikin gwamnatin APC, bilhassali ma minista ne a Abuja yanzu haka. Kuma mun san cewa ka'ida jam'iyya mai mulki ba ta ba wanda ba ɗanta ba Mukami.
Dan jarida. Dan jarida, na sai inda Kano.
Ina zuwa, ina zuwa. Ba ta ba wanda ba ɗanta ba mukami. So wannan abubuwan sun sanya zarge-zargen da ya sanya duk wani wanda yake shekara 22 yana siyasa tun 98 abin da ya kawo yanzu haka, sai ya zama cewa yana zargin Wike akan shugabancin haka. Haka kuma a ɓangare guda kuma ku kuma a gefe guda kuma kuna kallon waɗancan waɗanda suka koma gefe ɗin a matsayin masu zagon ƙasa wa jam'iyya. To a nan wurin duka mu diba ma'auni a kai.
Dan jarida, mu Ya haƙuri, zan warware ma al'umma.
A warware ma al'umma.
Ni na gaya ma duka hirata ina yi ne don talakawa su fahimci me ake nihi, kuma me ƙasar nan take ciki, kuma me jihar mu ta Katsina take ciki. Maganar Wike da kaga an ce an bashi ministan Abuja yana PDP, wannan siyasa ba baƙwa bace a ƙasashen duniya ba. Kuma a Najeriya ba kan Wike aka fara irin wannan abin ba. Kuma Wike kai dan mutum na PDP ka bashi ministan Abuja, sai Wike ce na son takarar shugaban ƙasa, kana tunanin sai Wike ci primary election a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya kasa faɗa da Tinubu? Kana tunanin da ministan Abuja da ya shugaban ƙasa wane ya so? Kuma sannan har ina gaya ma wannan magana da nema ta baya, dole sai mun hidda kanmu daga cikin wannan kabilancin da muka sa kanmu, mu nuna wai mu dole mu kaɗai muka iya, ko dole ba za mu yi ba sai ɗan arewa. Duk yanda na gaya ma, idan Allah ya ba Atiku primary election a 2027 kamar yadda muka bi shi 2023, za mu tare mu bi shi. In kuma ba Atiku Allah ya ba wannan takarar ba, idan Wike ya yi takarar shugaban ƙasa a kudu ko wani wanda ba Wike ya yi ba, idan Allah ya ba shi primary election, haka mu za mu taru, mu 'yan jam'iyyar PDP halattattu zaɓaɓɓu masu kishin jam'iyyar PDP, haka za mu taru mu bi wannan kowaye wanda Allah ya ba. Ni har yanzu da kake gani ban ma sanya siyasa Wike take ba. Ni a siyasa mai gida na Sanata Yakubu Lado Dan Marke, in daga yau ya bugo man waya ya ce in ci gaba da yin hidimar Wike, wallahi ko ce ko tambayar shi ba ni me yasa za ka sa ni hidimar Wike, zan ɗauka in ci gaba da yi. Na san ba zai cutar da ni ba, kuma na san ba zai kawo mu al'ummar jihar Katsina wanda zai cutar da su ba, kuma na san ba zai ɗauko wanda zai cutar da ƙasa gabaki ɗaya ba. Dan saboda na san wace zuciya ce ta Sanata Yakubu Lado Dan Marke game da al'ummar jihar Katsina, kuma wace zuciya ce tashi game da ƙasa gabaki ɗaya, kuma wace zuciya ce ta Sanata Yakubu Lado Dan Marke game da tausayin al'umma. Na sani, ba wai ban sani ba. Wanda ke nesa da shi ya matso kusa da shi ya fahimci waye shi, a babba shi labarin kanzan kurege na nesa. Baƙar kaza ce ta riga akurki. Shi mutumin kirki idan bai magana, haka ake cusa ma mutane irin wannan ƙiyayya tashi su dinga ƙin shi. Kuma na tabbata har ga Allah, ko taka gaba ko sa gaban Yakubu Lado gaba za su yi sa wuƙa su ce za su yanka, bai ce masa uffan, domin ya san biyayya, ya san da'a, ya san yadda ake ma babba biyayya, kuma ya san yadda ake tahiya da na ƙasa.
Cikin lumana da nutsuwa.
Sanata Tsauri ya kira taron manema labarai, ya bayyana dalilin da ya sanya aka yi mashi wannan abin, wanda ya ce wasan yara ne, abin ya kama da almara. Don haka shi idan har ya bar jam'iyyar PDP, to babu jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya. Ma'ana, ya bayyana cewa saboda ya ƙi sanya hannu wa takardar sabon zababben ciyaman na PDP a matsayin shi na yaddajen jam'iyya, kuma yana ɗaya daga cikin masu faɗa aji a cikin jam'iyyar ta ƙasa, ya kai fam a rubuce ya sanya mashi hannu a takarda a matsayin ciyaman, ya ce bisa ya ce wannan shine dalilin na haka bai koru ba. Me za ka ce?
To In ya ƙi sa ma Honorable Nura Amadi sa hannu ga takarda, mu muna ga ya hima raguwa, domin Honorable Nura Amadi Kurfi ƙane ne ga Sanata Tsauri. Ni na tabbata har ga Allah, in dai san jam'iyya ake, na tabbata har ga Allah Honorable Nura Amadi a cikin jam'iyyar PDP ya cancanta ya zama chairman din jam'iyyar PDP na jihar Katsina. Shin idan bai sa ma Honorable Nura Amadi hannu ba, wasu can bare suka sa mai hannu don ya zama, ai rinjaye ake nema.
Ya kawo dalilin shi na cewa yana kalubalantar matakin jam'iyya din na shugabanci tun daga ƙasa a jiha, kuma yana maganganu da yawa akan cewa bai dace ba, ya kamata ga aitsa, don haka idan ya sa hannu ya yi kenan.
Wannan maganganun ba ma na babban mutum ba ne. Maganar ka sa hannu, Honorable Nura Amadi idan ka sa mai hannu, in dai har ka sa mai hannu, ai ɗan shi ya sa ma hannu, ƙanan shi ya sa ma hannu, jikan shi ya sa ma hannu. In har ya sa ma Nura Amadi hannu ga takarda, ya kawo ya sa hannu. Kuma da aka cire, da aka tsige shi, da aka dakatar da shi, ba magana sa hannu bace ta sa aka dakatar da shi. Haka ya tara manema labarai ya gaya masa, amma ba magana sa hannu bace. Wannan maganganu ne na shugabannin jam'iyya na ƙasa da abubuwan da ya yi su ne suka sa aka dakatar da shi. Magana sa hannu, ai idan kuna cikin kwamiti mutum 15, sai 13 suka sa hannu, ko sai 10 suka sa hannu, biyar suka ƙi sa ma hannu, kana tunanin ba za ka zama ba? Rinjaye ake nema, majority ake nema, ba minority ba. Ina gaya ma bakin gaskiyar magana kenan. Mu talakawa da raka ji, mu talakawa sai mun san inda kan muke mamu ciwo, kuma dole sai mun tsaya mun yi karatun ta natsu, mun kyala masu kuɗin da suka jage suka tara kuɗin su, suna faɗa da jam'iyya, suna faɗa da masu son ci gaban talakawa. Dole sai mun ƙyale su, mun zo mun san inda kan muke mamu ciwo. 2027 mu sa gur'unmu, mu tattaru kuma mu raka mu bi mu tsare ma kowane ɗan takara da ya ba mu amana haƙƙi ne a INEC, tun daga bakin polling unit har zuwa collation center har zuwa INEC. Mu talaka abin da ya kamata mu yi kenan. Sanata Yakubu Lado ya cancanci zama gwamnan jihar Katsina. Sanata Yakubu Lado, baka ce mai mutumin banza, baka isa ka kawo ka dibi Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba ka ce mai ga wata alfashawar da yake yi ba, baka isa ba.
Wasu suna ganin cewa
Irin su ne suka cancanta su shugabanci.
Wasu
Ba kalar mutumin da bai yi shugabanci a jihar Katsina ba sai Sanata Yakubu Lado ya kasa riƙon gwamnan jihar Katsina.
Wasu suna ganin cewa Kuna cikin jam'iyya ya ku kuna ta adawa, wato gwamnati mai ci za ta samu mulki arha.
Dan jarida. Ya haƙuri, ya mu talaka, ai dama mu an rena mu. Wata kan mu talakawa ba mu da kuɗin da za mu hito gindin runwa da su muna ta adawa. Har gobe ina gaya ma ɗan jarida, mutanen Sanata Yakubu Lado kallon matsiyata ake masu, kallon talakawa ake masu, kallon basu da kaji an ce ma baka da capacity ɗin nan ba.
Ai shi mai kuɗi ne.
Ana neman ma baka da ko sisi, kai talaka ne. Za ana gaya ma kai talaka ne, da kaji ana ce ma baka da capacity ɗin nan, ana nuna ma kai talaka ne. Saboda haka gwamnati Allah ke ba da ta. Muna roƙo a wurin Allah, muna roƙo a wurin al'ummar jihar Katsina, muna roƙo a wurin talakawan jihar Katsina. Allah ka ba Sanata Yakubu Lado Dan Marke gwamnan jihar Katsina. Allah ke ba da gwamnati. Insha Allah idan da rayuwa 2027, insha Allah Sanata Yakubu Lado Dan Marke zai yi gwamnan jihar Katsina. Kuma insha Allah za a ga gwamnan da ba a taɓa ganin irin shi ba a jihar Katsina, adalin gwamna wanda bai surutu, bai ce ma zai iya kaza in ya hau, bai ce ma zan muku kaza, bai wannan surutun. To nan ake neman abin da ake nema. Duk sadda ya hau ya zauna, to faɗa da cika za a dinga gani, ba faɓatu ba saman sifika, ba ɓaɓatu ba saman mumbari, ba wani abu ba. Idan baka manta ba, a mumbari, bari in tuna ma, da ya tashi yana jawabi ya ce an ce ba mu iyawa, to dama ba mu ke yi ba, Allah ke yi, kuma Allah ya iya maku shugabannin jam'iyya. An ce ba ku iya, yau gashi Allah ya iya maku, yau gashi Allah ya iya maku. An ce mu da muka tsaya bayan ku domin muna son jam'iyyar PDP ta zama halattacciyar jam'iyya a jihar Katsina. Wai kai da kake ta wannan magana, a lokacin da su wanda suke ganin jam'iyyar PDP ba jam'iyya ba ce, Sanata Tsauri kake magana, a lokacin da yake national secretary, Duka gwamnonin PDP sai da suka gudu suka bar jam'iyyar. Amma a lokacin da shi Damagun ɗin yake kan jam'iyyar yanzu, ba mai iya misalta ci gaban da ta samu. Yanzu da Damagun yake riƙe da jam'iyyar, ba mai iya misalta ci gaban da ta samu a ɓangaren siyasa. In shi Damagun yana sama, shi ya dawo da martaba gwamnoni. Su a lokacin da suke, dole sai da aka kashe jam'iyya aka ƙirƙiri maja. Mur suka yi mata aka ƙirƙiri maja. 2015 Buhari ya ɗauki kujera kyauta.
Yanzu ɗan siyasar da ya fito takara sau shida ya ci kuma bai taɓa faɗuwa ba, har kuna ganin cewa ba zai zama matsala ko barazana a cikin jam'iyyar da kuka?
Waye ɗan siyasar da ya to takara sau shidda bai taɓa faɗuwa ba?
Sanata Tsauri.
Kamar wace irin takara?
Ya fito takara tun daga ciyama, ya je majalisa, ya je sanata, ya yi hito takarar sakataren jam'iyya. Dukkan shi babu wanda ya
To bari ka je in gaya ma, a kakaf ɗin jam'iyyar PDP yanzu ga baki ɗaya, mu mun gaya ma ba mu korar jama'a. Duk wanda ya taho muna maraba da shi. Amma duk yanda kake ganin ka kai, in ka ce ba ka yi da ita, Allah zai sanyo gudunmuwa ɓangaren gurbin ka. Allah zai mai mamu da gudunmuwa ta a gurbin ka wanda ka bari.